Yau ma zan muku bidiyo ne akan yadda za ka samu kuɗi a wayanka na Android har ka saya kati a ciki. Yanda zan muku bidiyo ne yadda za ka samu kati fiye da 5,000, dubu kai har 50,000 in dai har ka dage. To misali, ina roƙon ka, idan yau ne farkon shigowar ka wannan channel ta mai albarka, da Allah da ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sabbin abubuwan mu da zarar mun ɗora. Misali, za ka zo Play Store ne kamar haka. Sai ka rubuta make money, make money. Ok, na yi samu ala make money. Sai ka zo ka rubuta kamar haka. Shiga yana make money free. Kana shigowa, kana zuwa, kana zuwa, sai ka zo, kana zuwa ka ga application ɗin gashi nan. Ka gani to make money online. Da ka rubuta make money ma zai iya baka, sai ka zo kana tafiya har ka cin musu. Ga ma wasu, shi dai ne muka yi magana a kan shi, abokina shi ya ci a ce ka ɗauko. To ka bancin ka ɗauko shi, shi ma zai tambaye ka kamar yadda wanda wancan ya tambaye ka email da password, sai ka saka masa. Kana saka masa zai kawo ka. Da yake ni ma na riga na saka nawa, kuma zai nuna maka wani ɗan abu kaɗan daga ciki. Yauwa, kaga yana searching ko? Yana gama searching zai kawo ka kamar haka. Yauwa, kana gani ko? Kai idan ka saka, idan misali ka buɗe, kaga wannan wajen, sai ka saka wannan coins ɗin, za ka ga an rubuto 300 misali. Nan za ka ga an rubuto 300 wajen coins ɗin nan. Gashi nan wajen coins ɗin nan. Sai ka sa wannan coins ɗin nan matsayin, ka sa waɗannan 300 ɗin matsayin abin nan, code. Kana sawa za su baka 300, za su baka coins 300. Nan kuma za ka iya tura zuwa wasu group, wanda ya register a kanka za ka samu 500 ko kuma ₦1,000. Gashi nan dai kana gani. To sai ka zo nan wajen. Kun gani ma, bari na nuna muku kusan cewa eh, ni ma nakan yi amfani da shi, ba ni kaɗai ba ku kaɗai ba ne na kawo ma wannan hanyar. Yauwa, kana gani ko? Ka ga kuɗi na fa. Ko bari na nuna da kyau saboda kowa ya fahimta. Ka gani ina da coins 356. Kuma wannan za ka iya cire shi, za ka iya cire shi cikin wayanka. Misali ka ga fa, sai ka zo misali sai ka zo ka shiga wannan wajen kamar haka misali. Kana gani? Duk wanda ya register a kanka za ka samu 500. To wannan hanya zai taimaka maka ne wajen yin rijistar mutane a WhatsApp ko wani hanya ta daban ko Instagram, ga su nan dai duk abubuwan da ke gare ka zai iya kai ka. Inda na ce nan ne za ka yi sharing. To idan ka shiga wannan wajen da nuna kamar haka, zai tambaye ka number waya. Ok, sai ka zo ka danna masa nan. Zai tambaye ka wace ƙasa kake. Ka gani? Bari ni da yake ina Najeriya, bari na je na nemo Najeriya. Kaga ƙasashe, duk ƙasar da dai kake dai, in ma ba na kai, in ko ina ne kai, in dai har ka san tutar ƙasan ku kawai ka saka. Da yake kun gani ga nan ina neman Najeriya. Kana gani? Yauwa, ga Nijar. Ka ga Najeriya ko? Na shiga Najeriya, ka ga tutar ta. Sai na zo na saka number na misali kamar haka. Ok, sorry. Na ɗan yi kuskure. Kuna ganin na saka number na, sai ka aika space ɗin nan wajen zai login. Zai yi searching ka nake son na ce zai yi login. Yauwa, kana gani kamar haka in Airtel Nigeria. Ka gani fa, idan kana da coins Ƙwala nawa ga su nan dai, iya coins ɗinka iya sayan ka. Bari na nuna saboda wani kai ma ka fahimta da kyau. Ga su nan kana gani. Akwai ma wasu ƙasan nan, ban dai samu jan su bane. Kana ƙara ja sama za su baka wasu. Iya coins ɗin da kake da shi, iya shi za ka iya saye. Abokina, kada ka manta wannan hanyar, da Allah da ka taimaka ka danna mini subscribe domin samun sababbin abubuwa na da zarar na ɗora bancin wannan abun. To, ina godiya da kasancewa tare da mu cikin wannan shirin. Na gode. Nan ne zan baka misali. Yauwa, sorry, bari ka gani fa. Not you, you do not have enough coins. You kai wannan credit ɗin naka bai kai yanda za ka sayi wani coins ɗinka, bai kai yanda za ka sayi can ba. Haka suka rubuto a nan. Coins ɗin da nake da shi ni da hadda 300. To kaga hadda wani abu ma, kaga ba bai isa na sai wannan ba. Amma kai idan ya kai, kana taɓawa zai wuce zuwa layinka. Ka gani fa, number na na saka na gwada muku. To wannan hanyar, abokina, ka taimaka ka danna subscribe domin samun abubuwa na da zarar na ɗora makamantan haka ko kuma waɗanda suka fi haka. Wassalam. A huta lafiya.